Ɗalibin ilimi idan yana so ya zama muzakkari, zakakuri, gogagge a fanninsa, to dole zai haɗa biyu. Akwai littafin da zai karanta kuma ya hardace, kamar yadda ake mana a jami'a, dole ka karanta da kuma a saka hardace. Sannan akwai littafin da zai yawaita mutala'a, zai yawaita muraja'a. Tare da haka, yana cikin abin da ya wajaba mu kira gare shi, ba kowane ne ya karatu ya zama dole sai ya zama yi ma mutane fatawa yana ba su amsa ba. Kaga yanzu ai ce akai mu zo mu shirin fatawa, nace ba na iyawa tsakani da ko ba mu yaka ba. Nace ba ni fatawa ba harkata bace ba, fanni ne mai tsananin wahala. To amma mu kasan mu an waye gari duk wanda dan karanta littafi biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai, to shi ne ya zama mufti, sai ta fatawa ma mutane da abin da sani da wanda bai sani ba. To in har ya zama dole sai ka yi fatawa, ka riƙa bincike. Yanzu abin da zaka ba da ansarsa, ka karanta shi da kyau, ka bincike shi da kyau, ka san ra'ayoyin malamai. Yanzu muna tare da kai a mota kafin mu ƙara nan, kana ji wani yake tambaya ta, malamin su ya ce ga yadda ake ranka sallah idan ka tarar da liman ya raka a biyu na magriba, to ta ukun ka ɗauke ta ta ɗaya ce, in ba ka yi haka ba sallah ka ta ɓaci.
Haka ne.
Kana ji amsa da na bashi? Na ce farkon maganar sa tana da kyau, amma ta in ba ka yi haka ba sallah ka ta ɓaci.
Haka ne.
Bayan Imamu Malik, Auza'i, wasu malamai daban-daban sun kawo wata siga ba wannan ba, ka ce sallah ta ɓaci, kaga wannan shishigi ne. So a taƙaice, yan uwana ɗaliban ilimi, kada a yi gaggawa wajen wato ba da amsar tambayoyin jama'a har sai an yi bincike a kai. In ma kai bincike, faɗi iya inda ka tsaya, kar ka kore inda baka sani ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.